A'a, Amadu.
Malam Tanko.
Assalamu alaikum.
A an yi lafiya.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya manyan?
Wallahi alhamdulillah.
Ya aka ji da haƙuri?
Yanzu nan na je nan majalisa suka ce min ai kana nan ka ɗan zagaya baya, na ce to bara na biyo ko za mu haɗu. To madalla. To Malam Tanko, abin da ke tafa da ni, a baba ya yarda Samira za ta koma gida.
Alhamdulillah. Kai, amma na ji daɗin wannan labari.
Wani hanzari ba gudu ba, a Samira ta yi complain da yawa a kanka. Ta yi complain akan baka ba ta abinci. Ta yi complain akan baka ba da kuɗin cefane. Ta yi complain akan duk wani abu na kayan masarufi da duk wani abu da ma'aurata suke samu, kai baka ƙoƙari ka sauke wannan. Da ƙyar da ƙyar aka samu baba ya haƙura yarinyar nan za ta koma gida. Don haka abin da nake so da kai Malam Tanko, a kiyaye, a kiyaye Malam Tanko, saboda mun sha wahala kafin baba ya haƙura yarinyar nan ta koma gida.
Samira 'yan mutunci ce. Ai daman dattijai, dattijan iyaye su ne. Na gode, na gode. A yi haƙuri, a yi haƙuri, ni kaina na gane kuskure na. Kuma insha Allahu zan gyara, komai ya huce. Yawwa. Dama ɗaukan duman magaji da nishi ce wallahi. Wallahi ba komai ya kai ni ba sai tsautsayi. Eh, a yi haƙuri a ƙara tausassa. Eh, yawwa, a ƙara tausassa. Insha Allahu kar a ji komai. Yawwa, zan kyautata wa Samira in Allah yadda. Eh, ai dama ni na san an min dattako. A an min dattako. Dan ba abin da zan ce da kawu, ba abin da zan ce da kawu sai dai Allah saka da alheri.
To amin, amin Malam Tanko. Za su ji insha Allah. A kiyaye fa, saboda gaskiya gaba idan irin haka ta ƙara faruwa, mu ba za mu shiga cikin lamarin nan ba. To, na gode Malam Tanko, za su ji insha Allah.
To a gaishe su.
Za su je insha Allah. Za su je insha Allah.
Na ce ba? Ni zan zo ne da daddare mu tafi ko ko za a wannan?
A ba sai ka zo ba, za a sa mata su rakota.
To godiya A gaishe su.
ne. Mata za su rakota. Yawa, za su je insha Allah.
A gaishe da Eh, a gaishe min da hajiya.
A huta lafiya.
Na gode. Yawwa tam. Yanzu ni ya kamata in tsaya in kai na faɗa. Na ga dai yadda na so ne biyu biyu. Kai wannan kan kai kai. Alkur'an kai ne ka zaɓa. Yaya, ka ce mu keɓe, ina abin nan ya su baban.
Ai duk lafiya ƙalau.
Madalla.
Wata kan Malam Tanko, abin da ya sa na ce mu keɓe.
Eh.
Ai baban ne ma ya aiko ni da kansa.
To alhamdulillah.
Wata kan saboda yanayi na rayuwa. Kuma ka san su manya sukan tausasa in suka ga yadda rayuwa take sai su ga ai ya kamata a ba mutum ɗauki.
Haka ne, haka ne.
Wata kan ya duba yadda ake ta rayuwa sai ce in zo in same ka. Bai kamata a ce ɗan adam.
Yanayin rayuwar nan ba?
Wallahi.
Da kowa yake cikin wani hali, kowa tsitsi ake ta faman kuka.
Sai dai bari.
Ka ai
To shi ne ya ce yanzu dai a taƙaice in tambaye ka. A cikin nau'o'in irin ayyukan nan na ƙarfi, wani aiki kake ganin kana da ido a kansa, in ya so shi ba zai rasa abokan arzikin da za a haɗa ka da su ba a ɗan rinƙa neman abin da za a ciyar da iyali?
Aikin ƙarfi?
Mana.
Eh.
Bare kuwa.
Haka ne.
Yadda kake ƙarfan nan ba?
Eh, amma wanda abin yaya?
Eh.
Ai, aikin ƙarfi, ai mara sana'a ake samu a aikin ƙarfi. Amma ni yanzu nan, yanda Allah ya min ruwan attajirai, ina ni ina aikin ƙarfi? Yaya? Ai aikin ƙarfi wanda ba su da sana'a ake samu a aikin ƙarfi. Ko ba haka Ina da sana'a mana.
Kai yanzu sana'a gare ka?
Waye bai san harkar dillanci na nake ba?
Yanzu Malam Tanko, dillanci sana'a ce? Ka nemi sana'ar kirki.
Sana'a sirri, yaya. Ita sana'a wanda yake cikin ta shi san sirrin ta. Ai harkar dillanci ai akwai romo a cikin ta ai.
Ciki ko?
Ƙwarai kuwa, ai in Allah ya sa abin nan yanzu fa da kun samu wata babba harka sai ka ji mun sai da kamfani.
Na.
Wallahi ana wannan ai kuma sai ka ji ai sai ka ga nan da nan abubuwa sun canza. Ai duk ɗan abin
Ka amma an yi asarar ƙato. Ga ƙato iya ƙato, yanzu yanda Allah ya yauka da aukin nan ko amalanke aka ɗauka ma sai aka ɗaura ma sai ka ja ta. Amma duk ga sana'o'i, ga tallan turmi, ga faskare, ga sana'o'i na ƙarfafa. Duk wa a nan baka ga sana'a yi ba?
To wannan abin yaya da za ka zo kai maganar faskare da tallan turmi.
Ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Ni abin da na gani cewar sana'a ai jini take bi. Ni Allah ya ni da molin manya, kuma muna mu'amala da manyan masu kuɗi. Amma irin wannan tallan turmi to sai kai kasassu ai wanda ba a jiki a gashe ba mai a jiki ba romo. Irin wannan moli na attajiran duniya ko kawai zan yi a wannan tallan turmi. Muna magana ce ni da
Molinka na masu kuɗi, za ka mole a haka kuwa.
Na masu kuɗi saboda ni harka ta da manya-manyan alaza muke.
Dole ba za ka iya rayuwa da mata ba. Ka ce kai ya za ka riƙe iyali? Ka ce Allah ya ka da zuba masu kuɗin gare ka?
To ai abin da duk duniya sa rai sai.
Za ka jima ku kana sa ran.
A to yanzu shi mai tallan turmi ba sa rai yayi sai ya sayar zai ci abinci ba. Amma mu muna zaune Allah yake kawowa.
Yanzu zagi na zaka kenan. Saboda ka san sana'ar mahaifina ko? Za ka ci sana'ar mutuncin akan sana'ar.
A'a, ai muna magana ne ni da kai. Ni abin da na gani cewa sana'a ai jini take bi.
To shike zan je in faɗa masa yadda muka yi da kai. In ce saƙon da ka bani kenan. An kawo maka harka ta arziki. Kai tsiya kake nema ko?
Wallahi ni na ta wani ɗan abu ya turo kamar account. To shikenan dai. A gaishe shi ai. A gaishe shi. Eh, a gaishe shi.
Wadan naka ya lalace yara kuma mun dawa zama gida.
Mutane su bi su sama ido. A gwarzabe ka dan ina auren wannan ƴar cilliga. Ina auren yarinya ga shegen ci. Ko shi kenan a takura mun ana kaza kaza kaza. Na zata ma dan wani abu ya aiko da shi baba ya aiko da hasafi ashe magana ce zance. A'a, zinari manya, zinari manyan gari. San da fitowa.
Me kake nema nan ne malam?
A'a, ai gurin ki na zo. Kin san shi cikin ikon Allah ƙauna daga kallo ɗaya take farawa. To kawai ganin ki ne kin gifta. Sai aka ce min ai gidan Malam Siraja sai na ce Malam Siraja mutumin kirki. Ƙwarai kuwa. Ai abin da yake tafe da ni kenan. Cikin ikon Allah, in Allah ya daidaita mu, ai cikin ƙanƙanin lokaci ni ba jira zan abin nan ba. Saboda me? Saboda ai yara ne suke tsayawa jira kowaye ko ba haka? Amma ni da an kammala abubuwa ai kawai abin nan za a yi. Wallahi tallahi.
Eh? To wai kai in tambaye ka mana. Kana tunanin a duk garin nan ba a san ka bane?
A sani kuwa. Ai na shahara. Ai shahararre ne ni a garin duk inda kika ce Tanko ni ne. Alkur'an ni ne Tanko.
Eh, shahararren rashin mutunci ba? Ka ga malam, ba wanda fa bai san cewa matanka na gida ma sai sun fita sun je sun yi wanke-wanke suke samun abin da za su ci ba. Kai ma fa kawai fa girman jikin ne da kai, amma fa gidanka fa akwai yunwa.
A'a kin ga wallahi Allah ya sa ina da yawan mahasada. Kin gane? Wallahi ina da yawan mahasada mazuga maƙongwara. Ba abin da ba za ki iya ji na munafunci a kaina ba. Eh, amma ni abin da nake so mu sasanta kanmu. Ƙauna haka Allah yake nufarta, ka gana ganin abu ka ji kana ƙaunarsa. Ko ba gaskiya ba?
To kaga, ka san me nake so da kai? Daga yau sai yau. Kada in ƙara ganin ƙafanka a ƙofar gidan nan.
Zinare ba mai haka da ke.
Ka je ka wani wanko kafa ka zo min jungun jungun da kai. Kaga mazayi na.
Zinare ba mai haka da ke.
A'a je ka kawai fa. Kai haka nace kada ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Wallahi in na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, zan sharfa ma rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba ya haka.
Zinare ba mai.
Ko sai na tara jama'a.
A'a.
Za ka tafi ko to jira ina zuwa. Ina zuwa.
To Allah kyauta.
Au. Na zaci za ka siya da yau kaga yadda ake rashin mutunci. Ka wani zuwa ka zo ka ɗauko min wani riga kana yawo da ita sai ka ce ɗinkakkiyar buhu. Daga yau sai yau ƙara ganin ƙafanka a nan. Waye bai san halinka ba? Zo ka zo wai ka zo guri na.